Addu'o'i wa 'yan siyasa, ba malaman Izala ne suka fi shahara wajen addu'o'i wa 'yan Izala ba. An san malaman da suka fi shahara wajen addu'o'i wa 'yan siyasa.
Amma me yasa kura ku tafi yin kuka musamman a wannan lokaci da ake wannan yaƙin neman zaɓe?
Ina kallon malamai a cikin social media, ban san iyakarsu ba, da suke wa 'yan takararsu campaign har akan mimbarori na masallatan Juma'a su musu campaign kuma su musu addu'a, amma ba za ka taɓa jin an yi magana a kan su ba. Dalili kuma shine rashin tasirin su a cikin ƙasar.
Wasu suna son su ji daga irin wajajen ku malam, kamar shin me yasa ya Bola Ahmed Tinubu yake da farin jini a wajajen malamai?
Ba zan iya gane menene farin jinin shi a wajen malamai ba. Domin kamar yadda nake jin wasu maluma suna yaba shi, haka kuma nake ji wasu maluma suna suka shi, kowa da irin dalilan da ya dogara da shi wajen yin wannan.
Wasu suna fargabar kada irin wannan shiga siyasa da mambobin ƙungiyar ku suke yi ya kasance ya zaizaye kimar malanta a Najeriya.
Ba malami ne kaɗai yake da buƙatar kima da daraja ba, 'yan kasuwa suna buƙatar kima da daraja amma suna shiga siyasa. Sarakuna suna da buƙatar kima da daraja amma ko kai tsaye ko ta bayan gida suna shiga harkar siyasa. 'Yan kasuwa, kowa ka gani wato yana shiga cikin harkar siyasa, duk da kuma yana nan yana son ya kima ya daraja. Ƙungiyar Izala idan za ka yi malanta a cikinta, bayan malanta kuma sai ka nemi sana'a da za ka riƙe kanka. Ni ɗin a matsayina na mai da'awa cikin ƙungiyar Izala ina da sana'o'i, ba haka nake zaune ba.
Ana nufin masu zargin ku da kuna samun kwantiragi a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a wurin gwamnoni kenan akwai wani abu a ƙasa kenan.
Kaddara da a ce za ta ba mu, mu ba 'yan Najeriya ba ne, ba mu cancanta ba ne. Duk gwamnatin da ta kafa siyasa idan ta kahu, da duk masu fafutukan nan da suke kai goro su kai mari su ga an kafa gwamnati tare da su, jam'iyyar su ta ci zaɓe. Ai ƙarshen abin da ko dai a ba su matsayi a ofis ne ko kuma a ba su kwangila. Na'am, idan ƙungiyar Izala za ta taimaka a yadda ma ita ce wato ita ce major stakeholder, ita ta ba da gudunmuwa da ta fi ta kowa wajen kafa gwamnati, idan gwamnati ɗauki kwangila ta bata, menene?
Idan har ta tabbata ana baku irin wannan kwangilar kenan, ba a cikin ku kuke ci ba kenan kamar yadda wasu suke zargi.
To bata tabbata ba, balle a zo magana ya ake da shi. Babu wani wanda yake ba mu kwangila a Najeriya.